Kuma edita, wannan abin da suke yi, su matasan nan suna ɗaukan wannan tutar har suna maganganu akan Rasha. Disloyalty ne to ƙasa zai iya zama laifin da ake kira treason. Treason kuma yana ɗaya daga cikin laifukan da suka fi kowanne tsauri a dokar Najeriya, don hukuncin kisa ne a kai. Ka ci dunduniyar ƙasar ka.
Wannan ba gaskiya ba ne. Na fi so da abin da za mu yi mu koma akan abin da doka ta ce. Wannan magana daga tuta yana da kundi musamman nashi, act ne, wato Flag and Coat of Arms Act, wanda aka yi 1990, kuma har yanzu yana nan yana aiki. So shi ne ya regulating daga tuta, sawa'un national flag ne ko kuma foreign flag. Saboda haka ni abin da nake gani, duk wannan maganganun da kai baka yi shi according to law ba, ka yi shi ne bisa tunaninka, ka aje doka gefe guda kamar baka santa ba. Ka ce wai treason ne daga tuta. A'a, to treason, me ma'anar treason? Ka ce kuma dunduniya, cin dunduniyan ƙasa. Ma'anar treason ya wuce maganar cin dunduniya, domin cin treason abin da yake shine is a crime of betraying one's country by attempting to kill or overthrow the government. Wato laifi ne na cin amanar ƙasa ta hanyar wato yunkurin yin kisa, ka kashe shugaban ƙasa ko kuma juyin mulki. Wannan shine ake ce ma treason. Waɗannan masu daga tutan nan, according to law, in ka koma Flags and Coat of Arms Act 1990, in ka je chapter 148 subsection 5, ya kawo cewa idan dai mutum ya ɗaga wata tuta, kowace irin tuta ce, to baya buƙatar neman izini na kowane minista, domin akwai tutocin da zaka nemi izinin minista kafin ka ɗaga su. Ya ba da su a subsection 3 da kuma subsection 4. To amma subsection 5 ya kawo cewa babu wata tuta da ake bukata in za ka ɗaga banda waɗancan ukun da ya cire. Ukun kuma su ne kamar tuta wadda take ta shafi sarauta, ko tuta Commonwealth country, Rasha kuma ba ta cikin Commonwealth country, ko kuma wata tuta daban ta wata ƙasa wadda ka rubuta wani rubutu a jiki, to sai ka nemi izinin Minister of Interior sannan za ka iya ɗaga ta. Amma in ba haka ba, za ka iya ɗaga kowace tuta. In kuma an tambaye ka, sai da ma ya ce ana iya ganin ka ka ɗaga tuta, to in ana so a ji dalilin ɗaga ta, tambaye ka ake yi. Shi yasa ya ce if the person is actuated by no other motive than that of patriotism, the proof whereof shall lie upon such person. Wato inda misali za a tambaye ka me yasa ka ɗaga wannan tutai, to abin da ake so kawai kai proving, ka nuna shine patriotism ne, wato kishin ƙasar ka ne. Su kuma waɗannan matasan, dalilin da yasa suka ɗaga, sun ga har ya kai ga case na mutuwa saboda yunwa. A ƙa'idar international law, idan ana punishing mutum inhuman wato treatment irin wannan, wanda za a ƙirƙiro policy na yunwa, to ya zama international issue. Duk wanda zai azabtar da 'yan ƙasan shi da yunwa, to ya zama international issue. Hatta ma uba idan ya azabtar da shi mace ko yaro ƙarami da yunwa, to ya zama international issue. Shi yasa zaka ga 'yan human rights da women organization na duniya da WHO, waɗannan manyan ƙungiyoyin zaka ga suna shigowa. To a nan mutum nawa ya mutu da case ɗin yunwa a Najeriya? Saboda haka yanzu issue ɗin Najeriya wallahi is no longer a national, is an international issue. Kira waɗannan matasan kira suke a zo kalli halin da suke ciki. Sun ma san kenan cewa issue ɗinsu ya wuce na ƙasa, wannan international issue ne, domin kowace ƙasa ya kamata ta da layin jus cogens. Ka san me ake nufi da jus cogens? Jus cogens wasu dokoki ne waɗanda dukkan wata doka ya kamata ta tafi da wannan dokai. In kuma ta karya ta, za a iya gurfanar da ita a gaban kotun ICC, wato International Criminal Court. Wannan shine abin da muka sani. Amma ka zo kana cewa wai sun yi treason. Yo, su sojoji ne bale su treason? Ba sojoji bane suke juyin mulki? Ko ba sojoji bane ke juyin mulki? Kuma Putin idan ya zo, yana iya zuwa ta hanyar dialogue ne. Dialogue zai zo, ya zo ya samu shugaban ƙasa ya ce, "Na zo ne in ji 'yan ƙasar ka an ce suna mutuwa saboda yunwa, ka kawo policy na zalunci." Saboda haka Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da zai are subject to ICC, International Criminal Court. Inda mun waye ma, yanzu ya kamata mu fara bin hanyar da za mu kai Tinubu ƙara a wannan kotun, domin ko mutum na shugaban ƙasa ana kai shi wannan ƙara, bai da immunity. Amma a Najeriya yana da immunity, ba kotun da zaka kai Tinubu yanzu a Najeriya, ya fi ƙarfinta.
So ni ina ganin inda da adalci kuma za a yi adalcin, ya kamata ma a zo a jinjina ma yaran nan wallahi. Su saboda sun yi abin da aka yi a ƙasar Burkina Faso, suka ɗaga tutar Rasha kuma ta zo ta taimake su ta kori sojoji. Sun yi abin da aka yi a Niger, su ma sun taɓa ɗaga tutar Rasha, aka zo Rasha kuma yanzu ta shigo ta kori sojojin Amerika, ta ba su ultimatum, wato last warning na cewa su bar ƙasar, kuma sun bari. Saboda haka wannan ba sabon abu bane. Kuma in ɗaga tuta ne kawai, daga ka ɗaga tuta a tunanin kai treason, me yasa Amerika suke ɗaga tutocin Gaza da Philistine lokacin da ake kashe su kamar kwari? In daga ɗaga tuta kayi laifi, me yasa Amerika ba su yi laifi ba? Ɗaga tuta ba sabon abu bane, ba a Najeriya aka fara ba. Muna da kuma law ɗinmu. Me yasa ba kai magana according to law ba? Chapter 148, in ka je section 5, me yasa ba kai magana akan wannan section ɗin ba? Yace, "Nothing in this act shall be construed so as to require a license to exhibit or fly a flag, any flag." Yace babu wani dalili da zai sa ka nemi license ko izini na ɗaga wata tuta, amma ka sani akwai sharuɗa na ɗaga tuta. Misali, in ka ɗaga tutar wata ƙasa, to kada ka yi rubutu a jikinta. Misali, in ka ɗaga tutar wata ƙasa da tutar Najeriya, to kada ka sa tutar Najeriya a hannun hagu ka kuma ɗaga wata tuta ta wata ƙasa a hannun dama. Dole tutar Najeriya ita ce a hannun dama. Sannan kuma kada ka ɗaga su a jikin icce ɗaya, sai dai ka raba su, wannan na iccen dama, wannan na iccen hagu. Sannan kuma kada waccan tutar wata ƙasa ta zama ta fi ta Najeriya girma. Dole ko dai ta Najeriya ta fi girma ko kuma su zo size ɗaya. Sannan kada ka ɗaga tutar wata ƙasa sama da tutar Najeriya, dole tutar Najeriya ita ce sama. Wannan shine sharuɗan da chapter 148 section 4 ya kawo. So na so a ce kayi magana akan daidai according to law, amma ka tafi can kana kawo mutane ra'ayoyinka. Wannan azzalumai siyasan kake cewa wai kada wata ƙasa ta zo ta lashe mana resources? Kana cewa wai wata ƙasa za ta zo ta kwashe mana resources. Yanzu me ake ma? Ba kwasar resources din ake ba? An hana ka wuta, an hana ka ruwa, an hana kai komai, an hana ka. An kuma ɗora ma haraji, mugun harajin da ba a iya ɗauka. To me ko lokacin da Turawan na nan, ba su 'yan siyasan daga cikin su suke cewa nan, El Rufa'i yake cewa in aka yi hutu lokacin da Turawa na koyar da su, to in aka yi hutu su hakuka suke yi, ba su so su je gida, saboda a makaranta Turawa sun fi ji da su, su ba su abinci mai kyau wanda ba a ci a gidansu, su ba su pocket money, su ji da su. Aminu Bello Masari ma ya taɓa wannan magana. Saboda haka mu kamar Malam Albani da yake cewa wallahi gara mulkin mallaka da aka yi a lokacin Turawa, a tarihi in muna karantawa ya fi jin daɗin ji akan wannan baƙin zaluncin da ake yi, a kawo policy har a gaya ma mutane na mutuwa, tamowa na kama yara. Nan Ndume zo ya faɗa, ya ce tamowa na kama yara a jihohin Arewa. Duk policy ɗin da za ka yi, idan zai kawo ma mutane har su rasa ransu, to wannan policy ɗin a dokar duniya ma ta saba shi, ba dokar Najeriya ba. Saboda haka yanzu su a idan duniya ma ya kamata a kawo musu ɗauki, ba wai a idan Najeriya ba, domin case ne na mutuwa. Ya saba ma dokar jus cogens, ya saba ma international law, ya saba ma human right, ya saba ma duk wata, all the standard are against what has been done a wannan country din. Wallahi ya kamata ma a jinjina ma waɗannan matasa. Kuma ana maganan Rasha, kai kuma sai ka koma lissafofin Faransa da America. Ba shi muke magana ba, mu Rasha muka ce. Rasha a tarihi ka kawo mana inda ta je ta yi irin wannan. Su 'yan ƙasa ne, 'yan kasuwa, irin China ne. Putin din ba shi ya zo a Burkina Faso ba, ba shi ya je a Niger ba, bayan an kori Faransa, wannan sojan ya kori Faransa, shi kuma ya zo ya ba 'yan America, sojojin America warning, ultimatum, ya ce su tashi. Irin aikin Putin kenan, ba wai ya zo ya ci dukiya. Kana cewa wai zai zo ya kwashe maku resources ne kawai. Ka gaya mu inda Putin ya je irin wannan zaluncin da Allah. Su 'yan kasuwa ne, ba ni in baka ne. To ba shi bane rayuwai? Kana tunanin ya zo ya taimake ka kawai shikenan, kai ba abin da zaka bashi? To wasu ma sun zo din kuma sun kwashe resources din naka kuma sun hana ka. Ga su nan kattun banza 'yan siyasan nan. Wannan me suka baka su 'yan siyasan da kake fama da su a cikin gidan naka? Suna tausayin ka ne ko suna da zuciyar imani? Ka kalli dai abin da ke faruwa yanzu currently. So da Allah duk maganar da zamu yi mu dinga yin ta according to law, ba kawai tunaninmu ba kawai shikenan mu dinga tunanin saboda an riga an zuba mana tunanin da mun ga sabon abu shikenan sai mu kyamace shi. A'a, mu tsaya mu lura, kila akwai law da ya magana. Ba abin da law bai magana ba a Najeriya. Na zata za ka kawo min wani law specifically wanda ya ce kada a ɗaga tuta wata ƙasa. A kawo mana shi. Ni kuma gashi na kawo manawa. Ka je ka duba, har chapter na baka da section da komai.